Jikar Maguzawa, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim.
Tsugunnawa Malam ya yi a gaban Jawad ya kalle ni ya ce, "Riƙe min babban ɗan yatsansa na ƙafa." Zan riƙe yatsan Jawad kawai na ji Malam ya kai hannunsa kan nawa, wai zai gyara min ba haka ba. Wani mahaukacin mari muka ji an ɗauke Malam da shi, ashe Jawad ne. Kafin Malam ya dawo hankalinsa ya ƙara masa wani gaba ɗaya sai naushi ta ko'ina. Jawad zai yi kisan kai. Faruk suna riƙe shi amma duk ya fi ƙarfinsu. Malam da babbar rigar iska tana ɗaga ta falau-falau yana gudu, sai nemarsa muka yi muka rasa, ya gudu daga gidan. Ta Hantsi ta dinga dariya, Jawad ya haɗa uban zufa. Asif ya ce, "Jawad!" Ai Jawad da ya yi kan Asif sai ga su da shi da Faruk duk sun fece babu su a falon, ashe wani bedroom suka faɗa suka saka key. Ta Hantsi ma ta kanta ta yi aka bar ni daga ni sai Jawad yana huci. Na yi tsilli-tsilli tsoro ya cika ni. Gabana ya ƙaraso yana kallo na kamar zai haɗiye ni. Jira nake kawai na ji duka. Sai na ji ya ja hannuna ya yi part ɗinsa da ni. Muna zuwa falo na ga ya jawo wani dogon kebul ya ɗaura a jikin ƙafar kujera ya haɗa hannayena ya ɗaure ni a jikin kujerar dam. Hannuwana sai zafi suke min. Ina durƙushe a wajen ya haye saman kujerar ya yi kwanciyarsa. Ko ya na yi mutsu-mutsu sai ya juyo ya zubo min rankwashi ya ci gaba da uzurinsa. Gajiya na yi na dinga roƙonsa ina, "Don Allah Jawad ɗin Gwamma na Gwamma, don Allah ka kwance ni. Don Allah don Gwamma na Gwamma Jawad." Gajiya ya yi da kiran Gwamma da nake yi ya kwance ni har da bige min baki. Na yi dariya bayan ya kunce ni jikinsa na faɗa zai yi masifa na ce, "Gwamma, Gwamma," ya ƙyale ni. Ya yi na ja gemunsa ya bige hannuna. Waƙa na fara na ce, "Gyalemu tuta uku sai masu samari, sha madarar lilo, ni da ba ni da saurayi Gwamma ta siya mini, sha madarar lilo." Dukansa na yi a ƙirji na ce, "Gwamma ce ta ce." Hararata ya yi ya tare da ture ni ya tashi yana magana da ƙyar ya ce, "Yunwa nake ji." Da sauri na je na kawo masa abinci mai daɗi da na yi ya zauna ya ci sai lokacin Asif da Faruk suka bar gidan gaba ɗaya. Ta Hantsi tana ta musu dariya kamar me. Umma kuwa washegari da asuba Maigari bayan ya dawo daga sallah ya iske Umma a saman sallaya ta yi wanka da alwala ta yi sallah. Maigari ya fige hijab ya ce, "Addu'ar ta isa, a zo a bani na yi na tafiya gona." Umma baƙin ciki ya sa ta fashe da kuka. Maigari kamar ya samu wata randa haka ya tuntsirar da Umma a ƙasa. Ga shi ya fi ta ƙarfi da ita da take raina shi. Ya ce, "Ke ai shaf-shaf ce, yanzu zan gama." Umma ta dinga cewa Allah ya isa. Amma Maigari ya fara kokawarsa da jikin Umma ya maƙalƙale ta sannan ya ce, "Kifina na jiya zan fanshe. Haka kawai kifina yana nishi kamar yana dambe." Umma tana, "Yau ni na shiga uku, kafaɗata za ka jijjige min kafaɗa." Amma Maigari tuni ya yi nisa ya ce, "Yau ni style zan yi," wai ta baya zai yi. Yayi yayi ya ɗaga ƙafar Umma sama ya kasa, idan ya ɗaga ya riƙe ma gajiya yake ya saki saboda nauyi. Ga shi ya ce shi dole sai ya canja salo. Umma ta ce, "Wai mene haka don Allah?" Ya ce, "Salo." Ya ce, "To yi goho." Umma ta ce, "Wallahi ba ka isa ba, haihuwa zan yi ko an ce ni sahura ce, ba zan yi ba." Maigari ya ce, "To tashi zaune ki maƙalƙale min ƙafafunki." Umma ta ce, "A'a, ka samo keken ɗinki ka kalmashe min ƙafafun nawa." Maigari ya ce, "To jaraba, yi min na gargajiya na kullum-kullum, tunda kin fi so kullum ku kwanta kuna ƙarewa sama Jannati kallo. Ai shikenan sai ki baje. Mai gari ya sake gwangwajewa da Umma ba yanda ta iya ba zagin da bata masa ba amma ko a jikin takalminsa. Jawad kuwa muna ƙarasawa part ɗinsa ya ajiye ni tare da ɗauko wayarsa ya kira wayar Hafiz. Bugu biyu ya ɗauka ya gaida Jawad ya ce ina anty? Jawad ya ce tana nan lafiya tana jin ka ma. Ya karatu bana son shiririta da kule-kulen 'yan mata. Na san halinka Hafiz. Hafiz dariya ya yi ya ce na samu wata aure ni ba ruwana da kula 'yar wani. A ina ka samu ta auren? Hafiz ya ce yaya Baturiya ce ba ka sani ba? Jawad ya ce ka canja ma tun da wuri ni ba zan ɗaura maka aure da Baturiya ba. Idan ma za ka canja ka canja. Hafiz ya ce kai yaya wai mamanka fa Balarabiya ce shine ni za ka ce ba zan auri Baturiya ba. Tsaki Jawad ya ja tare da furta baka da hankali ba na son kule-kulen 'yan mata fa na faɗa maka. Hafiz ya ce to yaya ni ya zan yi? Na haƙura wacce kake so shi kenan. Jawad ya ce ai na ji shi yasa Ahmad ya fi ka hankali shi duk irin wannan baya yi ba ruwansa. Hafiz ya ji faɗan yaya ya yi yawa ya ce ba wa anty wayar. Miƙa min Jawad ya yi muka gaisa Hafiz ya ce anty ko kin rabu ko kira babu? Shi kenan ai kin manta da ƙanin naki wato ko? Murmushi na yi na ce ka ji da shi muka fara hira. Jawad ya ga shiru-shiru muna ta waya muna surutu Hafiz yana bani labarin ƙasar waje. Jawad ya ƙwace wayar ya kashe. Na ce ƙanin miji ne fa ki yi ta labari yana jin muryarki haka. Murmushi na saki na ce Allah ya yaye maka ya ce amin kuwa. Yauwa ice ko kin tabbatar ban keɓe ɗaki ɗaya da Gwamma ba. Na yi dariya na ce ko ɗaya ya ce yauwa alhamdulillah kar na je ko mun keɓe daban yanzu na ji hankalina ya kwanta. Ki kawo min abinci tashi na yi na kawo masa abincin da na shirya. Abincin na shiga bashi a baki ina ci nima har muka ƙoshi sannan ya haƙe a kaina ya fara gurzata son ransa yau na san ya yi missing ɗina sai da na gudu sannan ya haƙura. Washe gari da wuri ta hantsi ta yi mana sallama ita tafiya za ta yi Jawad ya haɗa mata 19 ta arziki yadda Kadada har da bata 20,000 sannan ta hantsi ta ce fito min da Gwamma. Kadada ta buɗe Gwamma ta ce ke fito jiki baƙiƙƙirin sai ka ce ɗinya. Ta hantsi ta ce mugun ɗinya ma. Gwamma ta ce na siya. Ta ƙi fitowa suka buga suka raya Gwamma ta ƙi fitowa ita ta ga wajen zama. Kadada ta ce ai kuwa sai kin bar min gida room ɗin zan gyara. Ta jawo hannun Gwamma ta yo waje da ita. Ta hantsi ta ce yau na ga ta kaina. Aliyu ne ya kira ta a waya yana tambaya kin tafi ne? Ta ce yanzu dai zan tafi. Ya ce ki jira ni mu bi flight. Hanyar nan ba ta da kyau kar a jawo min asara. Ta hantsi a kan Gwamma ta shiga jirgi gwara su tafi a motar haya. Ta ƙi yarda ita ta fi son mota. Aliyu ya buga ya buga. Ta hantsi ta ce Allah a mota za ta tafi. Ya ce to ga ni nan. Minti 15 ya zo ya kai su tasha ya sa su a mota sannan ya biya kuɗin motar. Gwamma tana ta faman cewa na siya. Kowa ya yi magana a motar sai ta zabura ta ce na siya. Aliyu yana jikin windo saitin ta hantsi ya ce baby me take yi ne haka? Ta hantsi ta ce dama a gidan mahaukata take sai ta gudu ashe nan ta yo. Shi ne aka ce an ganta a nan Lagos na zo na ɗauke ta zan mai da ita can gidan mahaukata. Aliyu ya ce Allah ya ba ta lafiya. Karab Gwamma ta ce na siya. Sai da motarsu ta tashi sannan ya bar tashar. Har dare suka je Gwamma tana ta faman furta na siya. Ta hantsi ta ce tsakar dare ina zan kai ki ƙauye. Ta ja suka tafi gidan Ummiya.
Umma kuwa gidansu ta koma da kaya niƙi-niƙi, tunda suka ganta suka tabbatar an sake ta. Duk ba wanda ya kula ta sai Inna babarta da ke uwa duk inda take uwa ce. Umma tana ta faman kukan ta san iyayenta ba sauƙi. Inna ta ce, "Bankaɗaɗɗiya, mu mene ya dame mu, ki yi ta zama, Allah ya shirye ki." Babansu kuwa bai ce komai ba har Umma ta ajiye kayanta ta fito, ƙannenta suna aiki ta karɓi aikin ta ci gaba da yi. Ita dai in dai za ta koma gidan Abba to kowace wahala ce za ta jure ba matsala. Tankaɗe take yi za ta ci gaba da girkin da ta karɓa a hannunsu. Cike take da nishaɗi abinta. Mai gari kuwa Umma tana tafiya ya ce a ransa, "Na huta, haba tun da aka aure ki ba hutu ba komai. Ina amfanin ki 'yar ƙurƙura." Sahura ta ce, "Na ga kana tunani, lafiya?" Mai gari ya harare ta ya ce, "Ba za dai ki yi ƙawance da ita ba. Na faɗa miki matar da ba ta ƙaunar sahibinki, abin alfaharinki, me za ki yi da ita?" Sahura ta ce, "Can da matsalarka, yo ni ta ce ba ta so, ina ruwana? Haushi ka ji saboda ka sake ta?" Ya ce, "Rufe min baki." Yana faɗin haka ya yi waje. Ta Hantsi kuwa sun shiga gidan Ummiya ta gansu su biyu. Gwamma tana ta zaro ido tana kalle-kalle tana furta "Na siya." Umma ta ce, "Lafiya kika taho da ita, daga ina kuke?" Ta Hantsi ko zama ba ta yi ba sai da ta ba wa Ummiya labarin duk abin da ya faru. Ummiya ta yi mamaki ta ce, "Tab, ai kuwa gobe da sassafe ki tafi ƙauye da ita. Gwamma tana ta faman nasiya ɗinta." Ta Hantsi ta kai ta ɗaki daban ta ba ta abinci da ruwa da ke tana cin komai da kanta. Washegari kuwa da sassafe ta ɗauki Gwamma sai ƙauye, suna zuwa ta shiga har gidan. 'Yan gidan suka yo ca kan Ta Hantsi, "A ina kika samo Gwamma?" Ta Hantsi ta ce, "A hanya muka haɗu da ita." Dama haushinsu suke ji, kawai suka yo kan Ta Hantsi za su dake ta suna ɗura mata ashar kamar ba su san ta ba, kamar ba 'yan uwanta ba. Garin za a daki Ta Hantsi aka tankaɗe Gwamma ta faɗa kan kujera, ƙashin ƙugunta ya goce. Ta Hantsi sai ɓangaren iyayen Ummiya ta shiga, da ƙyar baban Ummiya ya fitar da ita daga gidan ya ce ta yi sauri ta tafi. Babar Ta Hantsi sai kuka take tana tsinewa Ummiya da Najila sun raba ta da 'yarta. Bayan sati ɗaya yau komai normal, tare muka je wajen Ummiya tun safe ni da Jawad. Muna falo a zaune sai kallo na yake, idan muka haɗa ido sai ya kashe min ido ɗaya, da sauri nake ɗauke kaina. Ummiya ce ta tashi ta ce, "Za ku sha furar?" Jawad ya ce, "Eh Ummiya." Tana fita ya kalle ni yana murmushi ƙasa-ƙasa, na ce, "Don Allah kar ka kunyata ni." Ya ce, "Gwamma ta ce a yi." Dariya muka yi, na ce, "To ka yi ɗin a nan mu gani." Kusa da ni ya matso tare da riƙe hannuna ya mamuƙe ni yana min raɗa a kunne ya ce, "Wai ni har yanzu ban yi ajiyar baby ba?" Ya furta yana shafa cikina. Na ce, "Don Allah Ummiya za ta shigo, ni wallahi na yi hankali yanzu, ina jin kunyar Ummiya. Aure ya gyara ni. Irin ƙaddarar da ta afka min a auren nan naka dole na ƙara hankali." Jawad yana dariya ya kwantar da kansa a kafaɗata. Sai ga Ummiya kamar an jefo ta ta shigo da sauri na matsa gefe, duk na ruɗe saboda kunya. Kaina na sosa na miƙe tsaye na karɓi kayan hannunta na ajiye. Kallo na ta yi ta taɓe baki ta ce, "Ga shi nan ku sha, sai me zan dafa muku kuma?" Na ce, "Ummiya, faten tsaki da yakuwa." Jawad ya ce, "Wane faten tsaki? Ban iya sha ba." Ummiya juyawa ta yi ta fita, a ranta ta ce, "Ka ji yara za su maida ni 'yar aikinsu." Kicin ta shiga ta yi wa Jawad girkinsa lafiyayye daban, ni kuma ta yi min faten tsakin da na ce da yakuwa. Ina fahimtar ta gama na miƙe na je zan karɓo mana mayafina na ninke na ajiye a saman handbag ɗina.
Jawad ya kalle ni ya ce, "Kin fara zama 'yar lukuta my love." Na ce, "A hakan?" Ya ce, "Ke baki ga yadda kika ƙara wani ja da ƙiba ba?" Ina zuwa kicin na iske Ummiya ta shirya komai. Na je ɗauka ta kalle ni ta ce, "Najila kuma anya ba ki da ciki?" Kunya ta kama ni na juya baya da sauri na ce, "Babu komai fa Ummiya." Na yi maza na ɗauki abincin na yi falo na kai wa Jawad, na dawo na ɗauki nawa. Sai da muka ƙoshi sannan na yi sallah. Ya ce zai je wurin wasu mutanensa a branch ɗinsa na Kano. Ya fita ya bar mu daga ni sai Ummiya, dama ta Hantsi ta tafi makaranta ita. Ummiya ta ce, "Na kusa aure." Ɗagowa na yi da sauri na kalle ta, ta ce, "Ƙwarai. Kawai na haƙura zan koma gidan babanki." Na ce, "Gidan baba kuma? Haba Ummiya, duk abin da ya miki? Ni wallahi ban yarda ba, ba da yawuna ba. Kawai don yana ta zuwa yana ɗaukan nauyinki sai ki ce za ki koma, idan ya kuma wahalar da ke fa?" Ummiya ta tsaya tana kallon ikon Allah. Sai da na gama ta ce, "Sannu uwata. Ni gaskiya ba za ki koma ba," na furta ina turo baki gaba. Tsaki ta ja kawai ta bani waje. Kujera na ɗauko na zauna a tsakar gida ina ta faman fushi ina cika ina batsewa har yamma ta yi. Bayan ƙarfe 5 sai ga Jawad ya dawo gidan. Ganina ya yi ina fushi bai tambaya ba ya ce, "Tashi mu tafi, direba zai kai mu airport." Tashi na yi na shiga ciki. Ummiya tana bedroom na ce, "Za mu tafi ya dawo." Ta miƙe daga zaune ta ce, "Ki sake masa godiya, wannan irin abin arziki haka. Yanzu bikin ta Hantsi lafiya ba ruwanmu. To ya gama komai." Na ce, "To." 100,000 na bawa Ummiya. Na ce, "Gashi ya ce ki yi cefane." Ummiya ta ce, "Ke ki mayar masa, wannan irin kyauta haka?" Na ce, "In za ki karɓa ki karɓa, ai ba roƙa kika yi ba. Mutum ya baki abu kuma a ce a maida ai ba zai ji daɗi ba. Daɗin zama da 'yar ki yasa ake miki, yanzu da tsiya nake shuka masa ai ba zai saurare mu ba. Amma 'yarki tana abin kirki a gidan miji ki ce ba za ki karɓa ba. Ummiya ai ke Ummiyan mai hankali ce. 'Yarki hankali ne da ita. Ba zan mayar masa ba, idan miliyon ya baki karɓa za mu yi." Ummiya ta ce, "Har yau dai da ragowar son kuɗin nan a ranki Najila." Najila ni kuwa na ce, "Yo wa ya ƙi kuɗi, kowa ƙaunarsu yake." Ummiya ta karɓi kuɗi muka fito, godiya ta yi wa Jawad. Mun fito za mu tafi sai ga ta Hantsi sanye da yunifom. Na ce, "Har za mu tafi?" Ta ce, "Wallahi. Da na san za ku zo ba zan je school ba yau. Amma Fara kin cuce ni ba ki faɗa min ba." Yaya Jawad ina yini? Ya amsa da fara'a suka gaisa ya ce, "'Yan makaranta har mun gaji za mu tafi." Ta Hantsi ta ce, "Matarka ce mai baƙin hali, ba ta faɗa min ba sai ta yi ta wani yanga saboda tana da kai. Ita a dole ta yi kilin." Jawad murmushi ya yi kawai tunda ya san haka muke caccakar juna. Kallon Fara ta yi ta ce, "La haka kika ƙara haske da ƙiba? Ƙarya kike, ciki ne da ke. Ki siya abin test Fara ki gwada." Najila kunya ta kama ni, ta Hantsi da Kadada ba kunya ce da su ba. Gaban kowa za su iya faɗar abin da suke so. Na ce, "Wane irin ciki kuma, a ruwan sha na sha?" Ta Hantsi ta ce, "A'a, a shayi kika kurɓa. Wai ina Kadada ta yaya ne? Ita tana da ciki?" Na yi dariya na ce, "Ke kin ga uban girman cikin Kadada? Wai ta daina fita ciki wata 4. Wai ba za ta sake fita ba kar ta haihu a hanya." Ta Hantsi ta rinƙa dariya har Jawad. Jawad ya ce, "Ai sai da na je gidan sannan ta koma school da ƙyar. Wai Faruk ɗin ma ya yarda ba za ta je ko ina ba. Ina zuwa Binta Sugar ta faɗa min. Ai kuwa na musu fata-fata sannan ta koma school. Wai da mayu take haɗuwa a hanya shi yasa, in ji Faruk. Muna ta dariya Jawad ya ce, "Za a bi shawararki ta Hantsi, a je a yi test. Ni ma ban yarda da Fara ba. Maybe ta kurɓa a shayi ɗin." Ta Hantsi ta ce, "Ko a kunu ba?" A ranta ta ce, "Ni za a maida yarinya."
Mun daɗe muna.